Asara ba ka tafi ka yi ka tsaya kana mun gaddama. Ka kula da irin wannan jama'a. To yanzu masu irin wannan mutane, ya za a ce wai a zo a shiga, ka shigo ka gyara su? Ai ba a gyara su ta haka. Ka yi wa'azinka, wanda Allah ya sa zai ji ya ji, wanda ba zai ji ba ka ƙyale shi. Wannan shine sirrin rayuwa. Yawancin masu wa'azi na kusa da su ba su karɓan su. Wannan sirri ne na rayuwa. Shi yasa in kuna sa ran wai ku ba za ku gane nasarar da a wannan ta sunna ba sai a unguwar Rimi, kun faɗi. Ba unguwar Rimi su ne na kusa da mu. Ai za mu yi, ba za mu bari ba, za mu ci gaba da yi, ba za mu fasa ba insha Allah. Amma ba da nan za a auna nasara ba. Da'awar mutane na karɓa suna gyarawa. Yanzu daga ƙasashe daban-daban ba mu san su ba suna ta zuwa masallaci, suna mana, suna ayyada mu akan abin da muke kai. Wannan shine alamun nasara. Ba mu taɓa ganin mutum ba, amma zuciyarmu iri ɗaya, sai ya zo, sai ya gan shi ya zo daga ƙasashe daban-daban suna ta zuwa. Gashi yanzu bayanin da muka yi, ƙasashe daban-daban yanzu sun zamo kamar a cikin unguwar Rimin muke muna aiki tare da su sanadiyan waya. Duk sai ga saƙonni daban-daban suna turowa, addu'o'in alheri da shawarwari da yanayin yadda suke fa'idantuwa da karatu. Yanzu dubi karatunmu a nan wurin, amma waɗanda suke sauraron mu a wurare daban-daban Allah ya yawa da su. Ashe ba unguwar Rimi ne ma mu za mu riƙa kula ba, za mu ci gaba da yi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi a Makka duk ture shi suka yi, amma Madina sauran wuri suka karɓe shi kuma ya yi fa'ida a duniya. Sunan Makkan ambatansu ya ƙare. Haka za ka riƙa kallon da'awa. Ina jin ko karatunmu na jiya, malam, mutum nawa ne muka gani? Eh, mutum 51, kuma nan ba mu kai 51 ba. Wanda suka bi mu tare suna gidajensu kai tsaye suna bi suna abin da mutum 51. Mu kuma nan mu ba mu ma kai 51 ba. Kaga kenan mutane za su amfana kuma daga ƙasashe daban-daban in ka duba. Don haka kada ka riƙa kallon su suna kashe ma gwiwa. Waɗannan su ba su ba ne, al'amari ne na duniya nan ake yi. Sunna guda ɗaya ce rak, duniya iri ɗaya ce. Kar a riƙa yaudaranka da wani wada in Nigeria, wada in Nigeria, wada in Nigeria, wada in unguwar Rimi, wada in ka duk aje waɗannan wada'o'in da suke faɗi, ka ɗauki sunna na sallama. Shakku babu akwai yanayi wanda yake sa hukunci ya canza, amma ba canza tushe ba. Ya canza lokacin da ka samu kanka ne na ɗan daƙiƙa kaɗan ko kwana ɗaya ko biyu, kana fita shi kenan. To amma mu sai aka nuna daga tushen yanzu haka addinin ya zamo. Ya za a yi a tushe a canza a asali? To shi yasa mu muka ƙi yadda, muka ce ba za mu canza asali ba, yana nan yadda yake za mu tafi. Kai in matsala ta same ka na ɗan lokaci ne, sai ka fita ka dawo wurin yan uwanka. In matsala ta same ka na ɗan lokaci ne wannan, sai ka fita sai ka ji ka a asalinka. Amma kada ya zama wai kana ganin wannan matsalar shine kuma addini na yanzu. Na gaya muku mako ɗaya ne ma, a yi mako ɗaya ba, Malam Bashir ya kira ni yana cewa suna jin karatu kaza da kaza, su a rediyon ma kai tsaye suna sauraro. Mu muna daga nan mu komo adadin mu nawa. Ranar Malam Suleiman ya kawo mani wani ƙasar, Malam Yahaya yana karatun wannan na Mu'amalatul Hukkam, yana magana cewa kada fa ku ɗauka mu kaɗai ne muke wannan da'awa, akwai masu da'awa irin shi a wuri daban-daban. Ya ce kamar Malam Kabiru a unguwar Rimi suna kaza da kaza. Kaga mu muna nan, shi kuma can yana yi a nashi unguwan, amma saƙo ɗaya ne muke isarwa, kowa da yanayin gwargwadon basiran da Allah ya mishi, ta haka yake isar da saƙo. Kaga waɗannan su ne alamomin nasara da mu muke ganin saƙo na shiga cikin al'umma yana karɓuwa. Amma in ka tsaya kallon yan unguwar Rimi na waɗannan, ka ajiye su gefe. A tsakaninsu ma fitina ce fa ba iyaka. In za ka tona fitintunin tsakaninsu ba iyaka. Don haka kar ka damu don sun mana. In muka zo ne sai duk su haɗe a kanmu, amma in ba mu tsakaninsu sai su baje su ta yi haka suke. Don haka su ba su da nauyin da za su yi mana, za su gaji da hannunmu insha Allah. Ba su da wani nauyin da za su gaji da hannunmu. Don haka wannan ma ba matsalan kallo ba ne. Don ina so ne ku kula, wannan da'awar tana ta ci gaba.
Tana ta yaɗuwa ko ta ina. Yanzu ran da muka yi muhadara kan sururiya, ina jin mutum 81 fa. Mun kuma ga ma masallaci mutum nawa, amma ta nan mutum 81 suka bi mu a lokaci guda. Don haka saƙo na isa. Shi yasa komai kaga Allah ya yi alheri ne. Da rediyo muka tsaya ma, sai rediyon suka riƙa gugutsire mana abubuwa, suna caccanza mana zantuka. Sai muka yi tunanin a samu wata hanya ta daban. Yanzu sai gashi an samu wata hanya ta daban, alhamdulillah, wanda kusan ya fi isar da saƙon fiye da wancan na rediyon. Shi ma ɗin na ji an ce ko sun canza zuwa Asabar ko daga Lahadi. Sun yi jiya? Ina jan ba su yi ba, sun yi shirin Asabar. Ya zo ya same ni a masallacin, ya ce hankalinsu ya tashi, babu mitin, babu sanarwa, ba komai, kawai shi kanshi mai shirye-shiryen addinin ba a sanar da shi ba, bai sani ba, kawai sai ya ji cewa gashi an canza shi zuwa ranar Asabar. To wai akwai 'yan siyasa ne da sauransu da suke harin waɗannan awoyin. Awoyin sun fi musu daɗi, sun fi soyuwa gare su. Ganin a weekends, Asabar, Lahadi, ana gida ana huta, kuma da yamma, to wannan awoyi ne masu matsayi sosai. Shi yasa suke so su shiga.
Suna maimaita program ɗinsu na mako ne a wannan lokaci.
Na'am.
Kan siyasa ne.
Eh, ya ce to yana gani shine abin da ya faru, amma ya ce ba a warware ba. Ranar Talata za a dawo aiki, in sun je gobe kenan ko za su tattauna su gani. Alhamdulillah, Allah ya ba mu mafita da yawa. Ga wannan, ga wasu daban ma za mu fara yin su kwanan nan. Mu abin da muke cewa shine lokaci yayi dukkanin masu da'awar sunnan salafiya su saki bayanai. Kullum ina faɗi, su Malam Aminu su saki bayanai, su Malam Kabir na Imam Malik su saki bayanai, su Malam Bin Baz, su wane ne, kuma ku saki bayanai. Malam Bashir ma ya saki, na ga Malam Yahaya yana saki ai. Duka a sassaki bayanan ya shiga cikin jama'a, a fahimci cewa addini ya yi lokaci ya yi a fahimce shi daga asali. Ruɗanin nan ya mana yawa, mu koma ma asali kawai. Sai ga alhamdulillah musulmin nan da na can duk an haɗe an zamo abu ɗaya akan ƙa'ida guda ɗaya. Ni da na ce mun lokaci ya tafi, gashi mun tsawaita. A da a'a kawai sama amsa ko?
Idan ba a yi hakan ba malam, wato da ka ce Muntada, ko wasu littattafai ran Juma'a da Asabar da Lahadi sun yi daura daga can Misra, suka turo wakilin littattafai.
Eh. Eh.
Cewa suna son yanzu gaba ɗaya littattafa makarantun Islamiyya a dinga karanta littattafan da suka buga. Sun yi littattafai akan wai yanayin yadda Afirka yake da hotuna da komai. Suna son tsarin Islamiyyu gaba ɗaya na Najeriya.
Ya kai kasan Muntada ce?
Na ansa littafin ne, na ga logon a jiki.
Na'am. Sun buga logon su ma a jiki?
Eh, Muntada.
Kuɗi gare su wato don jarabawa ga sunna, amma ba zai yi komai ba.
Wanda yake son littafin zai je Almanar zai samu.
Nan ne headquarters su ko? Wallahu almusta'anu.
Bayanin da kuka na Ghana cewa suna bincike a kan
Eh. Ban ji mai ce masu bincike suwa ne?
Na salafiya na Ghana.
Na'am.
Na London. Ana kun manta
A'a, su 'yan Ghana ne, amma ɗayansu na zaune a London, ɗayansu na zaune a Amurka. Su suke ta zancen a tsakaninsu cikin majmu'an. Ni sun sa ni ciki ne, don haka ina gani amma ban ce kawai ba. Na'am.
Kun manta mana ai malam, rana na biyu da muka isa, ai sun zo sun zama da mu, dan ni tambayoyin da suka yi musu sai da saukar da kai malam, na rasa me zan irin tambayoyin da suka rinka ma.
Don su fahimci yadda al'amura suke.
Komai malam, har karatun malaman ka malam, da karatu da makaranta.
Eh, na tuna.
Asalinka da komai malam, ai muna da shi da ɗauka malam.
Na tuna, gaskiya ne.
Na ji ko shi ne suke yi.
A waɗannan ai ba waɗannan matasan ba da muka fito waje. Waɗannan su ba su ma zo gane ba lokacin da muka je, su ba su ƙasan. Waɗanda suke wannan binciken na tambaya su gane wane ne. Bi ma'ana ina so ne duka dai magana ɗaya ne. Ƙa'ida ce ta Ahlus sunna su san waye kai, akan me kake gine. Shi yasa kana fara jawabi akwai abubuwan da zaka faɗa ɗaya biyu shakku ya kama su. Sai anya ko wannan namu ne?
Wannan da ya zo daga Kano gwari mai jawabi ɗin nan muka mayar mai da martani, ai shi ma ya je Amurka. Shi ɗaya daga cikin wanda suke tattaunawan kaina, ai ya zo masallacinsu sai aka tambaye shi, kai ka san shi? Sai ce a'a gaskiya ba san shi ba. Suka ce da Allah a ba shi haƙuri, ba zai yi karatu ba. Sai suka ba shi haƙuri bai yi ba. Yana daga cikin abin da ya mai zafi, wai salafawa wai sai sun wani kaza salafi, wani ba salafi ba ne. Eh, ka ji asalin yadda maganar take. To wannan ɗabi'a ce ta musulmin ƙwarai, gaskiya sai sun yi bincike akan mutum. Shi yasa na baku misalin, nima na ga ana bincike a kaina amma daɗi na jini, saboda abin da ya kamata kenan dama ai. Kuma in sun same ni da laifi zan so su gabatar da shi wurina domin in gyara. Matuƙar laifi ne zan gyara, amma in ba laifi ba ne sai in fahimtar da su cewa ba laifi ba ne, ga dalilai na akan haka. Don haka wannan ɗabi'a ce mai kyau, ba wai laifi ba ne an bi diddigin bincike akan mutum don a san waye shi. Shi yasa na baku misalin aure, za ka auri mace ba diddigi, ba sanin asalinta, ba sanin rayuwanta, haka kawai, ai da matsala. Kwanaki wani mutum mun haɗu da shi ba ya daɗe ba sosai, cewa zai zo zai yi wani aiki a yanki kaza, matar shi za ta yi aiki a yanki kaza. Mun ga gama za mu haɗu rana ta gaba ko bayan abin nan. Haɗuwanmu na gaba sai yake cewa ai an samu matsala tunda yanzu ma bai tare da matan. Daga ɗan jiya ne ko shekarar jiya wannan ranar zuwa yanzu kuma kun rabu, tunda sharaɗin aikin mata da miji ne don kauce ma ikhtilati, wannan nan gefe wannan nan gefen misali. To sai ya fara faɗin wasu abubuwa masu buga hankali. Ya ce matar ce wato to ce ta musulunta alhamdulillah dai haka, amma dai har ya aure ta komai aka zauna lafiya yana ta koyar da ita addini, amma ta ƙi barin samarinta. In ya fita sai ta saɗaɗe ta bi su. A taƙaice dai zan gaya maka, yake cewa wai ba shi kaɗai ne yake saduwa da matan shi ba, ta je ta zinace zinacenta ta dawo, sai bayan kwana ɗaya biyu sai ta fashe mai da kuka, ita kaza kaza ta yi mai laifi da Allah ya fi mata, kaza da kaza da kaza ya faru. Ya ce bai yi fushi ba tunda ta yi kuka ta yi nadama ya gyara. Ya ce ga yadda za a yi, ta tuba ta daina kaza, aka yi wannan. Bayan kwana biyu kuma ta koma, ta zo ta ƙara fashe mai da kuka. Ya ce shi dai da ya gaji yanzu, ya ce kawai shi kenan an rabu. Wannan jarabawa mai ya kai ta zafi? Mai ya kai ta zafi? Ma ya ce to sauƙi-sauƙi za a ce ba su da ɗaɗe, ƙila a ce ɗan sauƙi-sauƙin haka ƙila, amma dai babu wani sauƙi a irin wannan bala'i. Da wani ma nan aka ce ranar maulidi, kafin nan dai ya auri mata ana zuwa nan kwana biyu an yi aure sai asibiti ana zuwa aka ce tana da ciki wata ko 7, shi kuma ya auri mata ko wata ɗaya ba yi ba. A gaban likita ya yanke jiki ya faɗi, jinin bai iya riƙe shi ya faɗi sumammi. Da aka matsa ana ta bincike, ta ce a ranar maulidi ne a nan aka yi wani aika-aika nan haka ta samu wannan ɗa mai albarkan maulidi kenan. A ranar maulidi ta samu wannan ɗa. To irin wannan jarabawa kaga yana nuna ai mutum ya iyakan binciken shi akan mata kafin ya aure ta. Abubuwa su fito mai fili. In abu ne da ta riga ta yi a baya, ba a hukunci da wannan, a yi hukunci da yanzu abin da take ciki. Mumina ce saliha, ta miƙa kai ga Allah, a tsaya nan. To amma ɗabi'unta, ƙawayenta da abokanta da yanayin rayuwanta shi zai baka bayanin wace ce ita. Mafi sauƙi, anil mar'i la tas'al ake cewa ko? Har malamai suka ce ƙa'ida ce zahabiyya wurin salaf.
Wane ne suwaye har yanzu a waya?